Halin da muke ciki yanzu, wasu za ka yi musu tarko ma da mace su tsira, amma an ka musu tarko da kuɗi ba za su tsira ba. Kun san da wannan ko? Da yawa yanzu wani in kana so ka kama shi, ko ka haɗa mai sharri ka ce bari ka sa mace ta mai sharri, ba zai kamu ba. Ba ruwansa da macen wani. Amma fa in kuɗi ne yanzu zai zo hannu, saboda mayan kuɗi ne. Mayan kuɗi suna nan a cikinmu. Haka Allah ya jarraba ba, musamman mu al'ummar Hausa Fulani. Al'ummar 'yan Najeriya, ba iya Hausa Fulani ba, Najeriya gaba ɗaya. Duk inda ɗan Najeriya yake akan son kuɗi gwani ne shi. To saboda haka duk mutumin da za a bashi amanar kuɗi ya ji tsoron Allah ya riƙe wannan amana ɗin. Ya tuna ranar da Allah zai tashe shi ranar gobe alkiyama, ya masa hukunci, ya masa ainihin wato ko a alƙalanci tsakaninsa da wannan wanda ya bashi wannan aminci ɗin. Yana daga cikin jinsi na cin amana a cikin mu'amala ta kuɗi. Ubangida ya ɗauke ka ya baka shago ya ce ga yadda za a sai da abin. Mai shago ya ɗauko yaro sai ce to wannan abin farashinsa ₦100, wancan 200, wannan 500. In aka zo siya na ₦100 sai ce 120, na 500 sai ce ma 600, na 200 sai ce 230 ko 250. Sai ɗaya bai waɗannan canjin da ya samu sai zuba aljihu, a ganin sa halal ya ci, wannan abin haramci yake ci. Sai dai idan mai shagon ne ya ce masa komai a nan kuɗi na farashinsa kaza, in ka ƙara wani ɗan abu ka samu naka ne, to wannan kuma kasuwa ce. In dai ba haka kuka yi da mai shago ba, wallahi duk wannan abin da ka ƙara zai janyo ka ci haram ne, zai janyo matsaloli kamar haka. Na ɗaya, kai kanka ka ci haram, ka janyo kanka bala'i. Na biyu, ka cutar da kwastoman da ya zo sayayya wajen, ka cutar da shi. Na uku, ka cutar da shi mai shagon, ka bata masa suna. Kwai mutumin da yana da yaro irin wannan, ya taso da kasuwa gargari, sai ɗauko wani ɗan uwansa na jini sai ɗora ya ce ka zauna ka riƙa zama ni da safe na tafi kasuwa, kai kuma ka zauna, in na da yamma in karɓi shago. Haka suke yi. Wallahi da shagon in ka ga yadda ake layi, amma tun da aka ba yaran nan sai mutane suke guduwa. Yana ta bake make, yana zaton hannu aka same, jika wajen wannan, jika wajen wancan. Ƙarshe sai ya gano ashe wannan yaron ne. Da ya bincika sai ya gano ai wannan yaron shi ke kore masa kwastoma, saboda yana ƙarawa kayayyakinsa kuɗi. Kuma kaga ɗabi'ar mutane ce, idan aka ce ana sai da abu, misali abin nan a ce ₦10,000 ake sai da shi, sai aka ce to ga wani shago can ana iya siyan shi abin ₦10,000 nan akan ₦9,999. Kaga ragin kwandala ne ko? To wallahi mutane can za su je, wannan naira ɗayan sauƙin su shi suke so kawai, sai sun yi layi. In kaga an je wajen wannan wanda ya ƙara kwandala ɗin, kawai gaggawa ce ta sa aka je, ba don haka ake so ba. To shi yasa ɗan kaɗan ɗin nan da zai ƙara yana ganin ba komai ba ne, wallahi ya karya maka kasuwarka. To shi yasa za ka ga da yawa daga cikin 'yan kasuwa suna kasuwarsu tana lalacewa, da za ka bi sawu za ka ga daga yaransu ne. Shi yasa idan kana da yaro ka ja masa kunne, ka masa nasiha ya riƙe amana, sannan kuma ka riƙa bibiya, ka ji, ka riƙa tambayar kwastomominka nawa ya siyan muku. Inda dama ma wani lokacin ka koma lungu ka tsaya, duk wanda ya zo siyayya in ya tafi ka ce nawa aka siyan ma da wannan abin. Daga ran da ka je ya ƙara, kawai ka sallame shi ka nemi wani, shi ya fi maka alkhairi. In ko baka yi haka ba, muna nan da kai da kai da shi gaba ɗaya za a kore ku daga wajen. To saboda haka nake nasiha gare mu da mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu zama masu amana, mu zama masu gaskiya. Sannan abin da ya shafi wato ko yin ƙarya, kaga ƙarya ita ce mafi sharrin sifa wacce ɗan adam zai siffanta da ita. Wannan ƙarya ɗin da mutane suka ɗauke ta a matsayin ƙyali a wannan lokacin, tana rusa ɗan adam, tana sa ɗan adam ya ɗaure kansa da hannunsa.